Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko da safiya ta waye cike da jin nauyi Amra ta je ta gaisar da Inna da sauran baƙi. Inna ta karɓi yaron ta yi masa wanka, ita ma ta ce ita ta je ta ɗibi ruwan zafi ta je ɗakinta ta yi wankan. Amra kam kasancewar toilet ɗin akwai famfon ruwan zafi, ta je ta haɗa ruwanta masu zafi zau ta yi wankanta. Nazir ma ɗakin shi ya wankan ya fito fes angon shi. Ya nufi ɗakin Amra sai ga ta ta fito daga wankan. Yin tozali da shi ya faɗar mata da gaba ba shiri. Ta wayance ta nufi bakin madubi ta fara tsane ruwan jikinta. Ya tako a hankali ya tsaya a bayanta yana kallon ta ta madubi. Suna haɗa ido ya kanne mata ido ɗaya ya zura hannu. Ya ɗebo mai ya fara shafa mata a hankali yana murje mata fatar jikinta. Daga shi har ita suka tsinci kansu cikin wani yanayi ba tare da ta hana shi ba, ta saki jiki. Ita ma kanta ba ƙaramin jin daɗi take yi ba, ganin ya canza akalar ne ya sa ta zare jikinta ta nufi ma'ajiyar kayanta. Ya biyo ta ido jawur ya tsaya a bayanta. Saitin kunnenta ya ce ki tausaya wa angonki idan ba so kike in fita mutane su gano ba na cikin nutsuwa ba. Amra ta jiyo cikin wata sabuwar kasala ta ce fita fa za ka yi yanzu kuma a ce ka ɓata shirinka haka kawai a banza. Ya yi saurin ɗaura hannun shi a bakinta ya ce daina faɗar banzan nan, don duk inda zan je ba za a bani abin da za ki bani ba a yanzu. Kin ko ga ai ya fi ƙarfin faɗin shi da sunan banza. Zo kawai ki karɓi saƙona, ni sauri nake yi. Ai ko ya kalallame ta ya ƙara cin angwancin shi sosai, sannan suka sake sabon wanka ya fita, ita kuma ta tsaya jikin madubi. Ta tsantsara kwalliyarta masha Allah, sannan ta nufi ɗakin shi tana ta ƙamshin turare. Ta gyare masa ɗakin tas, sannan ta dawo sashin Inna tana taimaka musu da 'yan ayyuka. Don ko da ta zo Jamila ta zo ta tarar da ita tana shirya Umar cikin kayan shi da ke ɗakin Inna. Ai ko sai ga masu jere sun zo sun fara aikinsu, inda ganin su ba ƙaramin tayar mata da gaba ya yi ba. Ta dai daure ne kawai don kar a gano ta, amma duk ɓoyenta Inna ta fahimci halin da take ciki. Shi ya sa ta kira ta gefe tana ta ba ta haƙuri. Har ta samu ta ware sannan ta dawo suka ci gaba da ayyukansu. Wasa-wasa gida ya fara cika da 'yan uwa da abokan arziki kafin ka ce mai gida ya cika fam da jama'a. Amra ta yi tsuru-tsuru ta kasa sakin jikinta saboda kallon da ta ga wasu suna bin ta da shi. Wasu ma har nuna ta ake yi ana raɗa. Shi ya sa ta tsargu sosai, ga shi kuma can sashin nasu cike yake da dangin Sadiya masu zuwa jere da masu zuwa kallo. Dole ta lallaɓa ta silale ta yi ɗakinta duk da kallonta da ake yi. Don dangin Sadiya har leƙenta suke yi ta windo kafin ta shige sashinta. Wasu da yawa sun yaba da tsarin halittarta yayin da wasu suka shiga kushe ta saboda taya 'yar uwarsu kishi. Misalin ƙarfe 1 Nazir ya dawo gida saboda ya yi wankan zuwa ɗaurin auren da za a yi ƙarfe 2. Kai tsaye sashin Inna ya nufa don ya san Amra tana can. Amma duk iya ware idon shi bai hango ta ba sai da ya fito Jamila ya ce da ita ina Amra. Ta sanar da shi tana sashin su. Ya fito kai tsaye ya yi ɗakin Sadiya inda ya fara gaisawa da masu jere. Sannan ya fito ya nufi wurin Amra. Ko da ya je ya tarar da ita a falo kwance ta yi lamo kamar mai bacci, amma a zuciyarta sai kuka take yi tana da ta sanin da bata da ta sani da bata ƙi karɓar Nazir tun a farko ba. Da yanzu shi kenan ba ita ba kishiya. Yanzu ga shi tana tsaka da jin daɗinta za a wargaza mata farin ciki. A ranta sai tambayar kanta take yi tana faɗin me yasa tun farko ban karɓi Nazir a matsayin mijina ba? Me yasa idona suka rufe da gano irin soyayyar da Yaya Nazir yake yi mini? Ina ma za a dawo da hannun agogo baya, da na rungumi Yaya Nazir a matsayin mijin da na fi kowace mace sa'ar samun irin shi a duniya. Ta ƙara tambayar kanta ta ce ni kam ina zan jefa kaina da rashin masoyin gaskiya Yaya Nazir ɗina. Jin furucin da ya fito bakinta ya sa ya ƙaraso da sassarfa. Baki har kunne ya ce ba ki rasa ni ba. Ga ni kusa da ke my Habibti. Amra ta yi saurin waigowa tana ganin shi ta yi saurin tashi ta rungume shi tana kuka gwanin ban tausayi. Suka zube kan kujerar ya fara lallashinta ta hanyar ba ta hot kiss masu zafi, ta langaɓe a jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Cikin shashsheƙa ta ce don Allah Yaya Nazir ka yi haƙuri da abin da na yi maka a baya. Wallahi na yi da na sanin abin da ya faru. Don na san duk shi ne ya janyo aka danƙaro mini kishiya da haihuwata ɗaya. Ta ƙare maganar cikin kuka. Nazir ya ƙara rungume ta a jikin shi yana share mata hawaye.
Jamila da ke tsaye da abincin shi a hannu. Jin abin da Amra take faɗa ya sa ta ji daɗi a ranta, ta rabka musu sallama. Nazir ya ce da ita ta shigo. Jamila ta kalli Amra jikin Nazir kamar wata 'yar mage. Ta yi dariya sannan ta ajiye tiren ta fice. Haka kawai ta tsinci kanta da tausayin Amra, wanda a rayuwarta da Amra bata taɓa yi mata kallon mutunci ba sai yau. Ko shi saboda gano ita ma ta tsunduma son yayan nata da gaske har cikin zuciyarta. Nazir ya lallaɓa ya zare jikin shi ya ɗauko plate ya zuba abincin ya ajiye a tsakaninsu. Ya ce ci, sauri nake yi fita zan yi. Amra ta ɗaga kai tana kallon shi hawaye suna kwaranya ta ce, "Yaya, yanzu shi kenan yau za a ɗaura aurenka da amaryarka? Ka tare a ɗakinta ni ka bar ni?" Nazir ya ajiye spoon ɗin ya dafe kai sannan ya haɗa hannun shi duka biyun ya ce, "I'm sorry my Hayati, wannan aure muƙaddari ne. Allah ya riga da ya tsara, don haka don Allah ki daina ɗaga hankalinki. Kina saka ni jin auren yana ta fice min a rai. Don Allah ki bar ni in yi adalci a tsakaninku, kin ji? Don wallahi matuƙar kina irin waɗannan maganganun za ki sa in ji na tsani auren. In zo in yi abin da bai dace ba, ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani. Don Allah. Amma kar ki mance son ki a raina ba zai taɓa goguwa ba ko da ko ba ma tare, balle ga ki a kusa da ni ina jin ɗuminki kina jin nawa. Ki yi haƙuri kin ji maman Umar Faruk ɗina." Ta ɗaga kanta ta fara share hawayenta ta ɗauki spoon ta fara ciyar da shi yana karɓa yana lumshe ido. Shi ma ya dinga bata tana ci cikin ƙarfin hali har suka cinye abincin plate ɗin. Ya ƙaro musu suka ci sannan ya ja ta suka yi ɗaki tana turjiya tana komai. Sai da ya ƙara sannan ya yi wanka ya fito zuwa ɗakin shi ya ci nasarar ba wasu mutane a tsakar gidan. A gurguje ya shirya cikin kayan shi na angwanci sai baza ƙamshi yake yi. Ya nufi ɗakinta. Ko da ya je ya tarar da ita ma a shirye cikin jin daɗi ya taimaka mata sannan ya riƙo hannunta. Suka fito ta rako shi har bakin ƙofar sashinsu. Ta yi mishi addu'a ya fice ta dawo ɗakinta. Inda ta ga dangin su Sadiya sai leƙensu suke yi suna mamakin irin wannan ƙauna tasu. Amra dai ko kallon su ba ta yi ba ta shige abinta tana nazarin ta wace hanya za ta karkato mijinta ya kar Ta yaya za ta karkato da hankalin mijinta zuwa gare ta? Tana nan zaune sai ga Jamila da wasu matasan mata na 'yan uwansu suka shigo wurinta. Ganin yadda suke ta janta a jiki ne ya sa ta ware suka ci gaba da firarsu suna dariya. Jamila ta ce da Amra ta zo su tafi inda 'yan uwan Sadiya suke ta gaishe da su. Ba don ta so ba ta miƙe suka raka ta gaishe da su ɗaya bayan ɗaya. Ai kuwa sai ga shi sun ajiye tseguminsu sun karɓe ta hannu bibbiyu. Har wata tana tsokanar ta da cewa ai ita ma amarya ce. Don wannan kwalliyar duk wanda bai sani ba zai ɗauka cewa amarya ce suka kawo. Da ɗan barkwancinsu suka fito zuciyar Amra kamar ta fashe saboda tuno ana can ana ɗaura wa Nazir aure da wata. Idon da suka yi raurau ta shige ƙuryar ɗakinta tana kukanta. Sai ga Jamila ta zo ta ce da ita ta taso ta yi baƙuwa. Ta je toilet ta wanko fuskar tare da guzurin shafa powder ta fito. Ai kuwa cike da tsantsar farin ciki ta ƙaraso da gudunta baki har kunne ta ce, "Anty Asabe, ya aka yi kika gane gidan?" Anty ta bi ta da kallo saboda ganin yadda ta yi ɓulɓul abinta haskenta ya ƙara fitowa. Siririn hancinta ya ƙara tsawo gwanin burgewa. Cikin tsantsar farin ciki anty ta ce, "Lallai ‘yata masha Allah. Nazir ya iya kiwo wannan kyau haka? Masha Allah, ina mai gidan nawa ne?" Amra ta kalli Jamila ta ce, "Jamila, ina yaron ku ne? Anty tana so ta gan shi." Jamila ta miƙe ta ce da ita, "Ba ni minti 2 antin, yanzun za ki gan shi, tunda har yaronmu ne mu kaɗai ban da ita." Anty ta yi dariya ta ce, "Kin san ‘yar tawa ba dai kawaici ba." Jamila ta fice sauran matan ma duk suka fita suka bar ta da antin. Anty sai kallon Amra take yi tana jinjina hukuncin Ubangiji. A ranta ta ce, Ashe dama Nazir ne mai sa ki nutsuwa tun farko? Wauta ta ja ki? Allah ya so ki akwai son ki a ran shi. Da ko kallon ki ba zai yi ba saboda irin butulcin da kuka yi masa. Shigowar Jamila ne ya katse wa anty tunanin zucinta, cike da murna ta karɓi Umar ta ce, "A'a masha Allah, ki ce dai yaron shi ma ya san gidan baban shi ya zo. Ya baje abin shi masha Allah ya cika bayan shi gwanin burgewa. Lallai Amra ki gode wa Allah da ya baki miji mai son ki tsakani da Allah." Amra ta fara hawaye ta ce, "Anty, yau fa ake ɗaura masa aure da amaryarsa." Cikin kuka ta ƙare maganar anty ta bi ta da kallo cikin tsananin jin daɗi ta ce, "Ina sane, ai shi ne ma ya je har gida ya roƙe ni in zo in lallashe ki in ba ki haƙuri." Amra ta yi saurin kallon anty ta ce, "Tabbas. Shi ne ya ce in zo in zauna da ke don ki kwantar da hankalinki.
Don in ban da shi da ba zan zo gidan nan ba. Saboda na yi alƙawarin ba zan sake shiga sabgar ku ba tunda Anty Zuwaira ba ta san mai son ta ba. Amra ta maraice fuska tana kallon ta, hawaye suna sauka. Anty ta kalle ta ido cikin ido ta ce, shawara ɗaya ce zan baki. Duk rintsi kada ki bari a raba ki da mijinki. Dan yanzu haka Anty Zuwaira ta siyar da gidan da kuke zaune a kan ta biya Nazir kuɗin da aka nemi ta bashi don ya sawwaƙe miki. A sanadiyyar haka ma yanzu haka Abbati yana gidan dangin babanku. Saboda ya zo har gida ya sanar da ni komi. Har kuɗin da ya ɗauke ya ɓoye don kar ta biya ta raba ki da Nazir ɗin. Da ya ji za ta kai abin wurin bokaye ne, ya maida mata da kuɗinta a ɗakinta, sai dai ya yi masa mugun ɓoyen da ba za ta san inda suke ba. A kan haka ne ta kore shi gidan, ta ce matuƙar bai kawo kuɗin ba kada ya dawo. To yanzu ni dai shawarata guda biyu ce gare ki. Ta farko, ki nutsu ki kula da mijinki da mahaifiyar shi da ‘'yan uwan shi har da kishiyar taki. Na biyu, ki jajirce ki tubure a kan ba za ki rabu da mijinki ba. Matuƙar Zuwaira ta zo da zancen rabuwar ku, don wallahi kika kuskura kika biye mata, ke ce a wahala ba kowa ba. Haka duk da ban tara sani ga Ubangiji ba, amma in za ki karaɗe duniya kaf ba za ki samu mai son ki irin Nazir ba. Don haka shawara ta rage wa mai shiga rijiya. Kin san dai wahalar da kika sha a baya, yanzu kuma Allah ya musanya miki da alkhairi duk da butulcin da kuka yi masa a baya. Don yanzu kam na tabbata kika kuskura kika saki Nazir ba zai bibiye ki ba, don ko can da don ba shi da wata mata ne, amma yanzu ke shaida ce da amaryar shi shar a gida. Don haka ki yi wa kanki ƙiyamun laili, ki nutsi gidan mijinki, ki kula da tarbiyyar yaronki. Amra ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ta ce, yanzu antin ke ba za ki nusar da ita ba, ta mayar da mai kuɗi kuɗin shi a bar zancen ba. Asabe ta dafe ƙirji ta ce, ni Asuwa rufa niki saya, wallahi alƙawari ne ba zan kuma shiga sabgarta ba. Ke dai da ake abin a kanki ki ƙwaci wuyan hannunki daga raba ki da mijinki da take so ta yi, don ke za a kai a baro a bar ki da wahala. Don na tabbata yanzu kina son Nazir. Muddin kuma kika bari kuka rabu, wallahi sai kin fi shi shan wahala wannan karon. Amra ta share hawayenta ta ce, kin san halin mama sarai anti, ba na son mu maimaita abin da muka yi lokacin aurena da Malam Nura. Kina kallon irin cin zarafin da ta yi mana a kan auren. Anti ta maka mata harara ta ce, to ki zauna ki zura ido ta kassara miki rayuwa. Ki yi zamanki, wata rana ita da kanta za ta gano gaskiya ta dawo hanya. Haka dai anti ta yi wa Afra famfo, ta yi wa Amra famfo har zuwa maraice, inda ta ce ta je ta ƙara yin wani sabon wankan saboda tarbar amarya. Ai ko ta je ta ƙara canzo wata shigar wadda ta fi duk wadda ta yi. Ta sha ɗauri sai ƙamshi ke tashi jikinta, sai ka ce ita ce amaryar. Ko da dare ya misalin ƙarfe 8 aka fara guɗa tare da shewar ga amarya nan ta zo. Gaban Amra ya yanke ya faɗi dam-dam daram. Ta miƙe kamar wata zararriya tana rabon idanuwa. Anti ta yi saurin riƙo ta ce, sai fa kin nutsu kin zama jarumar gaske ne. Za ki iya canza wannan jarabawa. Ko da wasa kada ki bari zuciyarki ta sa ki aikata abin da mutane za su ji da ke a baki. Ki yi ƙoƙarin danne duk wani abin da kike ji a ranki ko don ki jawo kanki girma a wajen dangin Nazir da ita kanta amaryar. Ki zauna da kyau ki yi ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a baki. Insha Allahu za ki ji zuciyarki ta yi sanyi ƙalau. Sannan ki haɗa da hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita ma tana sanya aminci da nutsuwa a cikin zuciya. Sannan Amra ta zauna ta fara faɗar kalmomin a bakinta, tana yi tana nanatawa a ranta. Har ta ji zuciyarta ta samu nutsuwa fiye da tunaninta, sai gashi ta kalli anti ta yi ‘yar dariyar yaƙi. Ta ce, na gode anti, Allah ya bar min ke. Kuma ke ma ya baki yara ko don su yi alfahari da samun uwa ta gari irin ki. Anti ta ji daɗin addu'arta, daga nan ta yi ta janta da fira har ta rage damuwar da take ji. Firarsu ta katse ne saboda jin sautin guɗar mutane da hayaniyarsu sun nufo ɗakinta. Duk da gabanta sai dakan lugude yake yi, amma ta yi jarumtar danne komai, har ma ta gayyato nutsuwa ta saka a zuciyarta. Wata gwaggon su Nazir ce ta fara shigowa da sallamar ta riƙe da amarya. Anti ta amsa tare da taransu da fara'arta har suka zo suka zazzauna. Nan take mutane suka cika falon tab, kowa da son ganin ƙwaƙwaf a ran shi. Gwaggo ta kalli Amra ta fara magana kamar haka. Amra, ga ƙanwarki nan ta zo ta gaishe ki, ke kuma amarya ga antinki nan sai ku gaisa. Amra da ke dariyar yaƙi ta ce, sannu da zuwa amarya, ina yi miki barka da zuwa. Allah ya haɗa kawunanmu. Duka falon aka ce amin, masu amsawa har zuci suna yi, masu kuma taɓe baki ma suna hararta, su ma ba a bar su a baya ba. Sadiya amarya kam ƙara sunne kai ta cikin gyalenta ta ce, anti barka da dare.
Amra tana ‘yar dariya tare da jin sabuwar faɗuwar gaba ta ce, "Yauwa Sadiya." Sannan ta miƙe ta ɗauko rafar ‘yan 200 sababbi ƙal. Ta nufi inda Sadiya take zaune da ‘yar guntuwar fara'arta, ta duka gabanta. Ta ɗora mata kuɗin a cinya, sannan ta yaye lulluɓin ta ce, "Na riga ango sayan bakin amarya, don haka dole ne in riga shi ganin fuskarta." Gaba ɗaya falon aka saka dariya, wasu da yawa Amra ta burge su, yayin da wasu ke ɗaukar hakan da ta yi a matsayin wani sabon salon makirci ne irin nata. Amra da Sadiya kam yin tozali da fuskokin juna ya saka su faɗuwar gaba ba kaɗan ba. Musamman Sadiya da har sai da ‘yan hanjin cikin da suka kaɗa saboda ganin zallar kyau da Amra ta mallaka. A ranta ta ce, "Ashe ba banza ba hubbi na yake ta faman kiran sunanta akai-akai." Ta yi ajiyar zuciya wa a wahale saboda wani kishin Amra da ta ji ya tokare mata a maƙoshi. Daga nan aka fara yi masu ‘yan nasihohin haƙuri da juna tare da addu'o'in zaman lafiya. Sannan suka tashi suka nufi ɗakin Sadiya. Suna fita Amra ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ta kalli anti. Ta yi dariyar yaƙi ta ce, "Kin ga amarya, masha Allah, ita ma da kyanta anti." Anti ta yi murmushi sannan ta ce, "Amma ai duk kyawunta ba ta yi kyawun ‘yata Amra ba." Amra ta rufe idonta zuciyarta cike da jin daɗi ta ce, "Ni ko sai na gama kamar ta fi ni kyau anti, sannan na ga da alamu za ta yi sanyin hali." Anti ta yi dariya ta ce, "Wannan kuma Nazir ne zai bambance gaskiyar abin da na faɗa miki. Amma ina son kar ki yarda ki ɓata ki ba da fuskar da raini zai shiga tsakaninku. Ki tsaya matsayinki, ba a shaidar halin mutum a ido har sai an zauna da shi. Sai kin iya taku sosai wallahi, saboda zama da kishiya ba ƙaramin aiki ba ne, musamman irinki da kuke zaune a gida ɗaya. Dole ne ki kawar da kanki akan duk wani abu da za ki gani. Ki yi ƙoƙarin kawar da kanki a komi ma nasu da za su yi. Kada ki zama mai yawan saka musu ido saboda gudun ki hana wa kanki zaman lafiya. Ki tada wa kanki hankali a banza. Ki yi jarumtar samar wa kanki da mijinki kwanciyar hankali. Kada ki yi sakacin da kishi zai hana ki ki faranta wa mijinki rai. Ki zama jajirtacciya wajen baiwa mijinki kulawa yanda ya dace domin ki ƙara dasa sonki a kowane lungu da saƙo na zuciyar shi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.